Godiya nake Dr. Zakir da wannan dama. To ina da wata 'yar tambaya. Kaina ya ɗaure akan wasu ayoyi biyu a cikin Kur'ani. Na farkon shine a cikin Suratul Baqara aya na 62, wanda yake cewa in ka yarda da Allah ɗaya ne da kuma ranar alkiyama, kuma in kai ayyuka masu kyau, ya ce baka da wani abu da zaka ji tsoro ranar kiyama, kuma zaka samu sakamakonka a gurin Allah. To kaga a wannan wajen ba a ce wai lallai sai ka yarda da Annabi Muhammadu tsira da aminci ba, wato ɗan aikan Allah na ƙarshe. Akwai wata aya ma na 22 da take goya ma wannan maganan baya a sura na 22 a aya na 17 ina ganin shi ma dai yayi kama da wa'innan, kan cewa wanda ya yarda da Allah ɗaya da ranar kiyama kuma yayi ayyuka masu kyau baya da wani matsala ranar kiyama. To amma akwai wata ayan a cikin Kur'ani wanda yake duk wanda ya zo min ba tare da addini na musulunci ba zai zama a cikin wanda suka yi asara, ba zai samu tsira ba. To a wannan aya na ƙarshe yana nufin cewa musulunci shine in ka yarda da Annabi Muhammadu da ranar ƙarshe kuma ya yi ayyuka masu kyau, ko kawai da zarar mutum ya mika wuyansa ma Allah Maɗaukakin sarki shi kenan. Ina so in gane menene asalin kalmar Islam. Ɗan uwa ya yi tambaya mai kyau. Ya yanko daga Kur'ani a Suratul Baqara sura na 2 aya na 62 akan duk wanda suka yarda da Allah kuma sun yarda da ranar lahira, ko da su Yahudawa ne ko Kiristoci ko Sabian, ba su da tsororon lahira. In kuma Allah ya yarda za su samu sakamako. Kamar haka aka maimaita a Suratul Ma'ida sura na 5. Abin da ɗan uwa yake so ya tambaya shine bai ji an kira sunan Annabi ba. To da ka san sanadin saukan wannan ayoyin ɗan uwa, abin da ya faru wasu ne suka zo gurin manzon Allah suka ce mun kasance Yahudawa, mun kasance Kiristoci, mun kasance Sabians, shin Allah zai yafe muna? To a wannan yanayin aka samu wannan amsan, in har kun yarda da Allah da kuma ranar ƙarshe ba tare da la'akari da da baya ba, ko Kiristoci ne ko Yahudawa ne ko Sabian, za ku samu sakamako. A yau to hakan baya nufin mutum ya ce shi Kirista ne yana cewa Annabi Isa Allah ne ya ce zai je aljanna, baya nufin hakan. Ba wai ya ce Jesus Allah ba, ya ce Allah ɗaya ne. Na gane ka yadda da Allah ɗaya ne, Annabi Isa ba Allah ba. Ka fahimci nufina, ka fahimci nufina. Mutum ya ce Allah ɗaya ne kuma Allah gaskiya. To in ka yarda da Allah ɗaya ne, ai dole ka bi dokokin da Allah ya gindaya na addinin. To ina shakka ne da wasu abubuwan addini. To ubangijin da ka yarda da shi yana turo sako mai shakka kenan. A'a, ya yarda da Allah amma kuma bai gama kintsa zuciyarsa a wasu abubuwan ba. To sai tambayar ka ta kasance kamar haka, ka ce mutum ne ya yarda da Allah amma yana da kaulani a zuciyarsa kuma bai gama yarda da Annabi Muhammadu ba, zai je aljanna ko ba zai je ba? Shine tambayanka. Tambaya na ya tabbata Allah ɗaya ne, na gane ya yarda Allah ɗaya ne, amma yana kokonto akan Annabi, amma baya bautan gunki, baya bautan gunki, ya yarda Allah ɗaya ne, yana ayyuka masu kyau, ya yarda da ranar kiyama. Shin zai je aljanna? Shine tambayanka. Eh, zan baka wannan ansan, zan kuma zo tambayanka na ƙarshe akan musulunci ita ne hanyar rayuwa. Amma ka sa akwai wasu ayoyin da suka yi magana akan yarda da manzon Allah. To in imaninka na gaskiya ne dole ka yarda da manzon Allah. In ka ce mun a'a, to misali kana yarda da Allah sai ka mutu yau. Idan kai ayyuka masu kyau, ka imani da Allah. A'a, ni fa ina da ayoyi guda biyu a cikin Kur'ani wanda suke goya mun baya in kai aiki mai kyau ka yarda da Allah. Da ranar lahira baka da wani tsoro ranar kiyama. Kana da ayoyi biyu? Eh, amma me sababin wa'innan ayoyin? Kuma fa, ɗazu na gaya maka sababin ayoyin. Lokacin da mutane suka zo gurin Annabi tsira da aminci akan suna so su karɓi musulunci, suna cewa mu da Yahudawa ne ko Kiristoci, sai aka samu ayoyin. Ka lura da sababin su. Bari in koma tambayanka ta farko kan cewa Kur'ani ya faɗa a Suratul Ali Imran sura na 3 aya na 19.
Inna ad-dina inda Allah al-Islam.
Addinin kawai da yake karɓuwa a gurin Allah Maɗaukaki shine mika wuya ga Allah. Mika wuya, mika wuya ga Allah. Kuma haka Kur'ani ya faɗi a Suratul Ali Imran sura na 3 aya na 85. To da wani zai jibanci wani addini wanda ba musulunci ba, ba za a taɓa karɓa masa ba, zai kuma fito a cikin masu asara. To kaga mika wuya zuwa ga Allah yana nufin mataki na farko ka san waye Allah gaskiya, da zaran ka gane sai ka mika wuya zuwa ga Allah. Haka ne, ba za ka ce ka yarda da Allah amma kuma Jesus ba ne. A'a, a'a, na ce maka ni na yarda da Allah, ni fa na yarda da Allah. To in har tabbas ka yarda da Allah, to dole ne ka bi dokokinsa. Idan har ka ce ka yarda da Allah kuma kai baka yarda da wasu dokokinsa ba, to baka yarda da ainihin Allah ba. Na yarda da Allah ɗaya ne, bai haifa fa ba a haife shi ba, kuma ba wani abun bauta, wato abun da ne imani da shi shine kyau.
Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad.
Masha Allah.
I believe in that.
Na yarda da hakan, kuma a nan ne matsayana, a nan ka tsaya. To nan fa ba shine musulunci ɗungurungum na gaba ɗayansa ba. To ɓangare ne na musulunci, na gane, na gane. Haka kuma yarda da Annabi shi kaɗai ba zai kai ka aljanna ba. Haka kuma in ka yarda da Allah, ka yarda da Annabi, amma kana ayyuka marasa kyau, ba za ka je aljanna ba. Ka gane? To abin da nake so ka gane, to yanzu da kace Allah ɗaya ne, to a ina ne ka san kul wallahu ahad? Ina ne waye koyar da hakan? Ina tambayar ka waye koyar da ma'anan kul wallahu ahad? Da kyau, Kur'ani. To kuma a cikin wannan Kur'anin zaka sake samu Akwai sura ta musamman, Suratul Muhammad. Kaina yana ɗan ɗaukan zafi, amma dai ina da wasu tambayoyin daban. Kowace irin tambaya kake so ka yi, ina ƙoƙari na saboda in cire maka shakku a cikin zuciyanka. Saboda ranar kiyama zan ce na iya ƙoƙari na in cire maka shakku a zuciyanka. Na fahimta, na fahimta, amma kuma ina so in wata ɗan tambaya. Zan ɗan daɗa tunani har ka gamsu, ka mun sako ko ta email.
Ba damuwa
Ni kuma zan yi iya ƙoƙari na gamsar da kai akan Annabi Muhammadu tsira da amincin Allah. Nagode, nagode. Tambaya na na ƙarshe shine dangane da kalmar nan da ake faɗa ta shiga musulunci, wato wanda ake kira kalmar shahada.
La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah means there is
Ba wani Ubangiji sai Allah, kuma Annabi Muhammadu manzon Allah ne. Na ga musulunci yana da yanayi na daban da sauran addinai kamar su Judaism da Christianity. Kamar ina tambaya, a sauran addinai akwai irin wannan kalman ko a addinan Hindu da sauransu? Amma ka san dalili, ka gane ma'ana babu wani Ubangiji sai Allah. Na ce akwai irin kalmomin a sauran addinan, bari in ƙarasa bayani. Kuma Annabi Muhammadu shine manzon Allah. Hakan yana jaddada kar wani ya kuskure ya ce zai bauta wa Annabi. Ka gane, an ce shi dan aikan Allah ne, kar gobe wasu su tashi su ce za su bauta masa. Muna son sa, muna ƙaunansa, muna girmama shi, muna shirye mu mutu a kansa, amma ba mu bauta masa. To kana gani a addinin Krista babu irin wannan a ce Jesus manzon Allah ne kuma akwai sannan Allah, wato abu uku.
A Kiristanci ɗa uba da ruhi suke cewa.
A'a, ina nufin Annabi Isa ya bayanin haka, ba abin da Kiristoci suke faɗa ba. A lokacin kowane annabi a zamaninsa mutanensa suna cewa la ilaha illallah, kuma sukan ce Isa Rasulullah, ba wani damuwa. Hukunci ne wanda dole mutane za su yarda. Ba an ce sai da larabci ba, da yarensu. In na fahimce ka, lokacin su suna faɗin la ilaha illallah kuma Isa Rasulullah kenan, ba sai lalle da larabci ba, da larabci ba.
Eh, haka ne.
A lokacin kowane annabi sai ka yarda da shi, ka yi imani kafin ka zama musulmi. Na gane. A lokacin Annabi Isa ka yarda Allah ɗaya ne, kuma sannan Annabi Isa manzon Allah ne. Haka lokacin Annabi Musa dole ka yarda babu wani Ubangiji sai Allah, kuma Annabi Musa manzon Allah ne, dole ka yarda da haka. Ka ce hakan akwai inda aka rubuta a Kur'ani? An riga an fahimci hakan ko baya rubuce. Kur'ani ya riga ya faɗa, ya ce su ‘'yan aikan Allah ne, kuma har a yanzu baka yarda da Annabi Isa ba, to kai ba musulmi ba ne. Kur'ani ya ce dole ka yarda da kowane ɗan aikan Allah har a yau. A wancan lokacin an hukunta dole ne, haka kuma har a yau dole ka yarda da Annabi Musa da kuma Annabi Isa tsira da aminci. Yanzu tambayanka shine dole mutum ne ya yarda a wancan lokacin? Na fahimci a wancan lokacin dole mutum ya yarda da haka, amma ban taba ganin wannan a rubuce a littafin Kirista ko a na Judaism ba da sauran addinai. An yi canje-canje a addinin Kiristanci ne an yi canje-canje.
To Judaism fa?
Dukkan su an yi canje-canje, dan uwana.
Me fahimtanka?
Amma kana gani za su cire abubuwa masu mahimmanci haka? Kwarai da gaske, ƙwarai da gaske. Suka canja annabi ya dawo Allah ma. Eh kuwa, kuma har a yau a cikin Bible an faɗi. Annabi Isa shi ba Allah ba ne, bai taba cewa shi Allah ba ne. Shi dan aikan Allah ne, amma ya bambanta da abin da coci suke faɗi. Na fahimta. Addinan su ne yanzu wanda aka yi canje-canje ne. Yanzu addinin Judaism sun yarda da Allah ɗaya ne har yanzu, amma ba su ce Musa Allah ba ne. To a littattafan su ka taba gani inda suka rubuta Allah ɗaya ne kuma Musa manzon Allah ne?
A'a.
Amma sun yarda Annabi Musa shi manzon Allah ne. Ka fahimci hakan? Na gane, eh, na gane. Amma kuma ka san su suna cewa Annabi Isa ba manzo ba ne. Kaga hakan da suke faɗi ba daidai ba ne. Haka ne, haka. Wanda ya ce Annabi Isa ba manzo ba ne, a'udhu billah. To kaga sauran littattafan addini akwai kuskure nan ko can.
Eh, to ina zuwa.
Saboda haka ka gane Qur'ani shine Furqan. Nufin Qur'an shine Furqan, ma'ana wato ma'aunin gwada gaskiya da ƙarya. To duk abin da ya daidai da Qur'ani mun yadda kalman Allah ne. Abin da kuma ya saba masa wannan ba mu yadda ba, ba kalman Allah ba ne. Wanda bai saba ba kuma bai daidai ba to zai iya zama gaskiya ko ƙarya. Na fahimci bayaninka, ni kawai damuwa na ka taɓa gani a rubuce a littafin Judaism ko Christianity ko wani? A'a, a'a, a'a. Ni dai ban sani ba, ban sani ba, ba zan maka ƙarya ba, ban taɓa ganin hakan ba. Haka ne, haka ne. To amma kana ganin su ma sun yi imani kamar yadda aka imani a addini na musulunci? Eh, ƙwarai da gaske, amma ba su da irin kalmomin la ilaha illallah. Ban san na wasu littattafai ba. Eh, haka ne, haka ne, na fahimta. To ga tambaya ta ƙarshe. Wato, ƙarshen ƙarshe ko na ƙarshe? Ƙarshe. Ka tabbatar? Na tabbatar. Ƙarshe ba wata. Na ƙarshen ƙarshe. A kwanaki na India an faɗi a labarai cewa an halatta yin auren jinsi, kuma na yi karance-karance cewa likitoci suna tabbatar da sha'awan yana jikin ƙwayoyin halittun ɗan adam ne, ba wai da gangan ba ne, haka aka halicce su da shi. Kuma ina da fahimtar musulunci ya haramta haka, baya son haka samsam. To in a ce mutum ya samu wannan halin ne daga ƙwayoyin halitta kuma ya zaɓi hakan? Tambaya mai kyau. Abin nufi wato an haife shi da wannan yanayin, to kuma gashi addinin musulunci ya zaɓa akan zai hukunta shi a haka. Kaga bai dace a hukunta shi akan abin da aka halicce shi da shi ba, wato ina ganin cewa haka aka halicce shi kuma a ce za a hukunta shi a hakan.
Na fahimce ka, kana so ka ce bai kama da hankali ba.
Dan uwa yayi tambaya, ya ce a kwanakin nan a ƙasar India an amince cewa a dinga yin auren jinsi. Ka gane cewa suka yi sun sauƙaƙa hukuncin baya cikin babban laifi, sun sauƙaƙa ne ba wai sun ba da dama ba. An yi wannan zaman ne a kotun Delhi, bai zama doka ba. Gane, akwai hukumomi da dama da suke ta ƙoƙarin yakan hakan, bai zama doka ba tukun. Akwai doka a Canada, USA da UK, amma banda India tukun.
Ko da a yau akwai daga cikin wasu masu bincike da suka ce wai luwaɗi daga halitta ne. To ɗan uwa ya yi tambaya, shin luwaɗi daga halitta ne? To wa za a zarga? To ya za a yi a ce wai laifi ne? Tambaya ne mai matuƙar kyau. Wannan binciken an yi a 'yan kwanakin nan, shekarun baya kaɗan. To daga baya aka kuma gane cewa wannan ƙarya ne ƙarara. Kuma shi kansa wanda ya gudanar da binciken ɗan luwaɗi ne. Na gane, ba wani tabbacin kimiyya har yanzu, wato ƙirdado ne kawai. Binciken kimiyya bai tabbatar ba tukun kan cewa luwaɗi daga halitta ne. Na gane. In takaita ma, Kur'ani ya faɗa a Suratul Araf, sura na 7, aya na 81 yana cewa, me yasa ku zaɓen kusanta mazaje, mazaje kamar ku, fiye da matayenku? Wato ma'ana luwaɗi ana kiransa Lut. Haka ma a cikin Bible an haramta yin luwaɗi. Haka ne ƙwarai. To a cikin Alkur'ani ma an hana yin luwaɗi, an haramta shi ne kwata-kwata. Na gane, ridado ne kawai wai daga halitta ne, ba wai daga halitta ba ne kwata-kwata. Yaya hakan yake faruwa? Zan gaya maka. Haka masu binciken ƙwaƙwalwa suka gaya mana. Idan ka yawaita yin abu akai-akai, za ka fara rasa jin daɗin shi. To kaga Allah ya tsara yadda za a dinga yin saduwan aure ta hanyar rayuwa. In ka sa ran zina barkatai, har ka zo ka fara yin abubuwan da ba su dace ba. Ina ganewa. Ga Allah ya tsara ma hanya mafi tsari, amma wasu suna so su yi ra'ayinsu. Har ka koma yin abu a kaikaice. Da zaran zina ya hau ma kai, kana maimaitawa akai-akai. A wannan dalilin ne masu bincike suka ce mutumin da samsam bai da wani igiyan aure a kansa ya fi jin daɗin saduwa da mata fiye da masu aure na matuƙa tsanani. To amma a ƙananun yara ma ana samu. Za ka gansu masu ƙananun shekaru wanda ba su yi aure ba tukun, ba su san ma aure ba amma suna yi. Bari in ƙarasa baka ansa na, daga baya zan zo in maka bayani akan ƙananun yaran ma. Ka same ni a daidai. Yanda yake faruwa a yara zan gaya maka, na ji. To a manya da zaran ka ci gaba da zinace-zinace, sai ka ce kana so ka ji daɗi fiye da haka. To abin da yake daidai sai ka ga baya baka wani sha'awa kwata-kwata, sai ka fara yin abubuwan da hankali baya ɗauka. Daga haihuwa ba ne. Bari mu koma kan yara. Dangane da misali na yara, ba wai daga haihuwansu yake zuwa ba, ba wai daga haihuwa ba ne, saboda suna kallace-kallace fima-fimai, fima-fiman batsa, kuma haramun ne. Da iyaye yanda suke mu'amala a gaban 'ya'ya ƙanana, duka hakan yana da tasiri a ƙwaƙwalwan ƙananun yara. Ba wani wanda haka kawai aka haife shi kaga kwatsam ya dawo shi ɗan luwaɗi ne. Fahimta ce ba daidai ba, kuma ba wani binciken da ya tabbatar wai daga haihuwa ne. Yanayi ne kawai yanda mutum ya afkawa rayuwa. Yara suna kallon fima-fiman batsa ga tashoshi daban-daban, suna nan kyauta a iska. Kana sane da cewa tashoshin tsiraici sun fi kowane tasha yawa saboda samun kuɗi? To saboda wannan tashoshin akwai abubuwa da dama da suke kalla daga wannan tashan, sai su fara kwaikwayo, haka kuma suke dawowa riƙaƙƙu. Wa ya kamata a zarga? Channel ɗin. Me yasa iyayen suke barin su? Kaga iyayen ma za a kama su da wannan laifin. Na fahimta, ka ansa wannan tambayar, na ji daɗi. Amma wani abun da ka faɗi shine, ɗan uwa, ka ce tambaya ta ƙarshe ne kuma ta zama ta ƙarshe. Amma ka ce Allah ya kamata ya amfani da ilimi. To amma me yasa zai yi? Ba wai zai amfani da ilimi ba, kullum da ilimin sa yake. To amma me yasa Allah ya zaɓi wasu kaman ka ya sako ku a cikin addinin Musulunci, amma wasu daban sai ka ga an haife su a cikin wasu addinai, kuma ka san haihuwa yana da nasaba daga tashin mutum? Wannan ma tambaya mai kyau ne. Dan uwa ya yi tambaya cewa wasu akan haife su a zuriyar musulmai, kuma wanda aka haife shi a musulunci ya fi samun daman zama musulmi, wanda baya cikin musulmai ya zama ba musulmi ba. Me yasa Allah bai kaso daidai ba? Wato misali kaman kai da an haife ka a musulunci da ka kasance musulmi, eh mana zan fi samun sauƙi. Tambaya ne mai kyau, amma kuma in tabbatar maka hanyar zuwa aljanna ba wai don an haife ka musulmi ba ne. Masoyinmu Annabi tsira da amincin Allah ya ce duk wani yaron da aka haifa a wannan duniyan akan haife shi ne musulmi. Yana mika wuya ga Allah, amma kuma daga baya ana canza masa tunani daga iyayensa, daga masu kula da shi da malamansa, sai ka ga ya fara bautan gumaka da wuta, sai ka ga ya canja. To saboda haka wanda ba musulmi ba in ya zama musulmi zai samu tarin lada da yawa in ya canja addini, in ya dawo addini na gaskiya. To ka fahimta, tsarin dokan shiga aljanna ba wai don a haife ka musulmi ba ne. Tsarin hanyar shiga aljanna yana Suratul Al-Asr, sura na 103, aya na 1 zuwa na 3, aka ce:
Asr. Innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr.
Allah ya yi rantsuwa da zamani, rayuwar mutane na gab da shiga asara, sai dai wanda suka imani, suka yi ayyuka masu kyau, wayanda suke gaya wa mutane gaskiya, wanda suke yin wasiya wa juna da haƙuri. Hanyoyin shiga aljanna akan abu huɗu ne. Na ɗaya imani, ayyuka masu kyau, gaya wa mutane gaskiya, wasiya wa juna da yin haƙuri. To kaga in an haifi mutum a zuriyar musulmai yana samu ya mori guda ɗaya ne, shine imani. Sauran ukun kuma sai ya nema tare da kowa. Ka gane? To kai kuma za a iya haifan mutum a zuriya mai kyau kuma kaga baya da wani imani. Ka san haka na faruwa? To duk da haka me yasa za a haife shi a zuriyar Kiristoci? Kaga da a zuriyar musulmai ne abubuwan da zai nema ya shiga aljanna ai sun kasance kaɗan ne. Na ce ma dokokin shiga aljanna huɗu ne. Ko da an haife ka a zuriyar musulmai, baka da imani, baka da awa, baka sauran abubuwan musulunci, wuta zaka.
Eh, ƙwarai na gane. Ba zai shiga aljanna ba. Kawai da yana da suna ne na musulmi. Zakir Muhammad Abdullahi Sultan ba zai ɗauke ka ya kai ka cikin aljanna ba samsam. Kowa sai ya dage yayi da gaske, sai ka ga an haifi mutum a zuriyan da suke da hali mai kyau, amma ka ga bayi da imani. Kowa yana da yanayin tsarin da Allah ya sa zai zo duniya, amma Allah madaukakin sarki ya faɗi a suratul Fussilat, sura na 41 aya na 53.
Sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana annahu al-haq.
Nan kusa za mu nuna musu ayoyinmu a nisayen gurare har tudun tsaunuka, har a cikin ruhinsu sai ya zama musu a bayyane wannan shine gaskiya. To Allah ne ya ɗauki wannan nauyin da kansa, in ya so sakawa a zuciyar mutane zai saka ne kai tsaye. Su fahimci wannan ne gaskiya, kamar yadda yanzu nake so in saka a zuciyar kan Allah da kai tsaye. Amma dai ina zuwa haka dan dakata, ka dakata, ka dakata, ka gane dukkan su akwai dama akwai rashin dama. To ku biyo mu domin jin ƙarashi a tashar ku na mai tarin albarka, Jakadan Alheri TV.